Kama haka. Wannan ba Allah yake cewa assalamu alaikum, Allah ƙara malam lafiya da nisan kwana masu albarka. Yace game da addu'a bayan gama alwala, shin idan mutum ya yi alwala a cikin banɗaki zai iya yin addu'ar ne? Kasancewar banɗaki ba a ambaton sunan Allah a ciki, ko zai haƙura da yin addu'ar ne? Ba a ambaton Allah a cikin banɗaki, mun karanta. Duk abin da ma za ka ambata sai dai ya zama a zuciya. Da haka sai ka bari idan ka fito, tunda ba cewa aka yi dole dole kana gama alwala sai ka yi addu'ar ba. Sai ka fito, in ka fito waje sai ka daga kallon ka sama, Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin, har zuwa ƙarshe. Da haka in ka fito daga banɗakin sai ka yi. Shi yasa kaga addu'ar ma da ake an fito daga banɗaki ai sai an fita sai a ce gufranak. Addu'ar da ake yanzu a shiga banɗaki ai kafin a shiga ake yi, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ya halatta a baiwa matar da take da miji zakka? Eh, in ba fitina ya halatta a bata. In ba fitina, abin da nake nufi kada a bata zakkar kuma ya zama zari'a ne ta lalata ta ko nemanta ko a sa ta karkata zuwa ga wannan mutumin. So amma a matsayinta na musulma, in ta shiga layin wanda ake ba su zakka, za a iya ba ta zakka. Amma in matar aure ne, in ba fitina ya halatta a bata. In ko zai iya jawo wani abu, to sai haƙura a ba wanda ta fi ta buƙata. Ita mace ɗabi'a ta lokacin da kake ɗaukan abu kana bata, kana bata, kana bata, to wasu suna iya fahimtar wani abu daban akan wannan ihsani da kyautata musu da kake yi. To ka ji dai kaidin in ba fitina. Imamun Nawawi ya ce ko sallama, shari'a ta ce ai sallama wa musulmi, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Shin ya halatta a yi wa mata sallama? Ya ce ya halatta inda amnil fitna. Yarinya budurwa kun yi kiliya, in ba matsala ka ce assalamu alaikum, ta ce alaikum assalam. Amma in ta ga kana mata sallama za ta ɗauki wani abu, ko kai ɗin in kana mata sallama tana maka sallama za ka ji wani abu, to kar a yi. Wannan duk ka'idoji ne na shari'a suka yi don saddu zari'a, toshe kafa ta barna da ta'adi. Wannan ya ce wani lokacin idan yana yin sallah sai ya ta tunani hatta kai ga ya ji motsi a gaban shi, amma idan ya idar ya duba baya ganin komai, ya fito. Ya ce a matsayin sallarsa ko da alwalarsa? Sallarka tana nan, alwalarka tana nan, sai dai kuma ka tauye ladan sallarka sosai. Duk mutumin da yake sallah yana tunane-tunane, ba ma fa tunanin sha'awa ba, tunani ma na alheri, tunani na wani aiki da za ka yi, tunani na wata buƙata da za ka yi, haram ne. Ballantana ka yi wani tunanin da zai kawo ga zai tada maka sha'awa saboda tsabar lalacewa da raunin imani. Hatta kai ga mutum yana sallah farilla ya yi tunanin wani abu na sha'awa, har ya yi tunanin zai karya alwarsa, wannan ai masifa ce ba ƙarama ba. So ya kamata ka gyara wa kanka zama kuma ka ji tsoron Allah. Kuma a nan nake ga 'yan uwa daga cikin da yawa daga cikin abubuwan da za mu tarar, Allah ya mana afuwa ya yafe mana, ba wai ba a yi sallar ba, wasu akwai ƙoƙarin sallah amma fa babu khushu'i a cikin sallar. Kamar ya ba khushu'i, mutum zai zo ya kabbar sallah, ya zo masallaci da wuri, ya bi jam'i, amma tun da aka kabbar sallar na aka gama baya cikin hayyacinsa. Kurin tunane-tunane yake, zan je kasuwa, zan ɗauki babur ɗina, zan hau mota, zan yi kaza, daga nan zan je wuri kaza. Wallahi wannan ita ce musibar da take damun mu a yau, kuma wani abu ne na sirri a ɓoye. Malamai suka ce da Allah ya ce allazina hum fi salati khashi'un, masu khushu'i a cikin sallarsu su ne waɗanda in sun zo sallah Allah ne kaɗai a gabansu. Su kuma iya yawan tunaninka Iya yawan ɗaukan hankalinka da shaiɗan ya yi a sallah, iya yawan zabtare maka ladanka ne. Musiba ce fa babba fa. Kar mutum ya zo ya wayi gari ya yi sallar a kiyama a ce ya sallah amma a dube ta fanko. Shi sa yaƙi ake da shaiɗan a sallah. Kana yi kana ta ƙoƙarin tuno me kake karantawa, me ma'anar. Shi yasa ake so musulmi ya rinka sanin ma'anar Qur'ani, saboda an zo ana karanta kana bin ma'anar. In ma baka iya ba, caccabki dan abin da ka riƙe. In an yi magana aljanna ka tuno aljanna, an yi magana wuta ka tuno wuta. In ka ji an ce ashabul nari ka tuna yan wuta ake nufi. Ka yi ƙoƙari in tunani ya zo maka ka kauce. To shi yasa ake samun falala sosai idan mutum yana zuwa jam'i. In Allah ya taimake ka, Allah ya karɓi jam'in masallacin, to ka shiga cikin rububi. Idan kuma kai kaɗai ka je kai sallar ka, ka ƙare da wannan tunane-tunane, Allah ya bar maka kayar ka, shikenan. Ya zo a hadisi an ce akwai wanda in yayi idar da sallar, sallar mala'iku suke tukwikuyewa su jefe shi da ita a fuskarsa. Sallar za ta yi magana ta ce, dayyaka Allah kama dayyatani. Allah ya tozartar da kai kamar yadda ka tozartar da ni. Ashe a cikin musulmi akwai masu tozarta sallah. Kaga musulmi ne amma ya tozarta sallah. Yanzu irin salloli da mutane suke mala yadda ka san an koro su, ka rasa ka gane mutum ina zai je. Sallah in baka tsaya ka inganta sallah ba, to me za ka yi? Wai in ka gama sallah me za ka yi? A duniya fa baka da wani lokaci mai tsada da yafi muhimmanci a gare ka irin lokacin da kake cikin sallah. Amma abin mamaki, gaggawar mu ba ta bayyana sai in an zo masallaci ne za mu nuna mu masu uzuri ne. Amma in mun fita ƙofar masallaci ba mu da uzuri, sai mutum ya awa 1.5 yana hira da abokinsa, bai da uzuri. Amma in an zo sallah a lokacin ya san zai kawo hadisin ai akwai masu uzuri. Gosulo za ka je ya tsare ka minti 40 30, asibiti za ka je kana neman kati minti kaza, ATM za ka je kuɗinka za ka cire sai ka yi awa guda, wane ne banki za ka je kana bukatunka, za ka je lokacin gwamnati, za ka je ina ne, duk wannan sai ka yi haƙuri ka jira. Amma musulmi wayan an yi sallah minti 15 a yi sallah azhar ko 20 sai ga mutum yana gunaguni saboda bai da rabo. Wallahi rashin rabo ne, ina gaya maka. Wai har wani ya fita ya zagi liman a masallacinsu wai saboda ya tsananta masalla. Kai ko wannan limamin ya taimake ka tunda ya ɗauke maka lokacinka akan bin Allah. In ka ji ba za ka iya ba sai ka yanke. Kuma duk tsananin ma da annabi yake faɗa ma ba amma ko rabin rabin sa ma ba ba, raunin imani ne kawai ya mana yawa. So wallahi duk abin da mutum zai yi, yayi ƙoƙari ya inganta sallarsa. Kaga irin sallah Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, Allahu akbar. Ko wasu limamai marasa ikhlasi, wai mutum yana yi da wuri wajen a yabe shi a ce ka ai sallah sai ta wani, ai wani in ka zo ba zai bata wa lokaci ba. Ka yi aikin banza, ka yi aiki dan wani, dan wani yabe ka. Yanzu wannan mutumin, waɗannan mutanen su kake neman yaban su, waɗannan mutanen yau za su yabe ka, gobe sai sun zage ka. Malam, ƴaƴanmu ko mu kuɓuta ba a hannunsu, matanmu wallahi ba mu kuɓuta ba a hannunsu, karewar kyautatawa kenan. Ballantana wani abokin zuwa masallaci kana neman yabe ka, in yabe ka sai me? Ka bakantawa Allah, ka samu yaban shi. Pap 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 pap. Aibu wallahi, musamman a masallatan Ahlus sunna ana wasa da sallah. Yuyu sami Allah, Allahu akbar, Allah, musamman sallar koyi da ba a jin karatu nan da nan. Yanzu ka duba sallar azhar fa, annabi cewa sallah ce mai tsawo, ana yin ta da tsawo, asubahi ita fi kowace tsawo, sai azhar, sannan sai la'asar, sai magariba, isha'i tsaka-tsaki. Duk wani abin duk a ahalari mun karanta, amma duk an tozarta. Kaga wai liman yana karanta kul huwallahu ahad a sallah asubahi. An yadda ku karanta abin da ya sauka na Qur'ani, amma dan Allah haka annabi yayi? Qul huwallahu ahad, falaki da nasi a sallah asubahi, kuma a masallaci jam'i fa. Menene hikimar tsawaita sallah a asubahi? Ai annabin ya ce a sauƙaƙa, amma kuma yake tsawaita. Aka ce in ya kama sallah asubahi wani lokaci wallahi sai rana ta kusa fitowa yake idarwa, hatta asfara jiddan. Saboda mutane suna da larura, wani ya ɗauka yana da nauyin bacci, wani sai ya yi wankan janaba, wani sai ya nemi ruwa, wani sai ya tafasa ruwa, wani sai ya yi kaza. Ku ba wa mutane uzuri sai ku yi sallah mai ɗan tsawo saboda su ɗan riska. Kuma sallah asubahi mala'iku suna halattanta, ana shaida ga duk wanda izo masallaci.
In mutum musulmi ya rasa sallah asuba ji yake kamar bai da lafiya. Da haka Ahlus sunna ku gyara sallolinku. Amma sallah pap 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 nan da nan an yi an gama, assalamu, ka je ina wani abun ma ai gama sallah a zauna ai ta hira. Shi da yake Allah ne bari a abin nan ai ruku'i mai kyau, ai sujada mai kyau, ai karatu mai kyau. Kar ka gaggauta, ba ka da asara wallahi dan ka daɗe a cikin sallarka. Manzo Allah fa idan abu ya dame sai ya ce ina Bilal, ce gashi arihna biha, don Allah kira mana sallah mu shiga mu samu hutu. Shi in ya shiga sallah ne yake samun nutsuwa in shi annabi. To kaji wani dan uwa saboda kaga irin wannan raunin ko kaga har ya fara rubuto tambaya, shi a sallan ma wani tunani yake, har ma yana tunani ya karya mai alwala. Ba khushu'i. A nan muka karanta da ku wani salafa kafarsa cike ciwo aka ce za a yanke ta, ya ce dan Allah zafi zai dame ni ku ƙyale ni, in kuna so ku yanke ta ban sani ba ku bari sai na kabbar sallah. Hakan aka yi sai da aka bar sallah zo a yanke kafar, sai dai faɗuwa ya suma. Saboda Allah ne a gaban shi kawai. Ba an gaya mana ba innal musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana gana da Allah. Yanzu in ka je ofishin gwamna fa baka so ka fita da wuri, haka ne? In ka je gaban sarki baka so ka tashi saboda alfarma. Ko ofishin sanata ka je kana so a ta tattaunawa a dan samu abubuwa, amma yau ga ka gaban Allah, Allah Allah kake ka fita. Ka tuhumci imaninka wallahi. Kuma wani abin tausayin lokacin har da wasu ma masu addini ko mai ilimi ma kaga yana wasa da sallah. Wallahi malam, alamar imani shine wanda yake inganta sallar shi. Allah ba mu dacewa. Me hukuncin wanda yake cikin hali na operation, kamar yana da appendix, to yana yawan zubar da jini ko na makamancin duk jinin da yake fitowa a matsayin larura ko ciwo ya zama larura. Malamai suka ce a sa wani abu a tsare shi sai a yi sallah haka, amma duk sallar da za a sake sai an sake alwala, shine ka'ida. Kamar mace mai istihaba duk sallah sai ta sake alwala, sai ta wanke jinin kuma ta sake alwala. Allah gane da mu. Malam, ya kamata mutum yana sallah ya zo zaman tahiya ya rinka motsa hannunsa ko kar ya motsa? Ya halatta wannan motsa hannu dan yatsa kenan. Ya tabbata a cikin hadisi sahihi cewa motsa yatsan nan a sallah a tahiya kamar bulala ne wa shaidan, kamar tsumagiya ne ake wa shaidan, korar shaidan ne. To amma sun yi saɓani ya za a yi. Da yawansu sun faɗa cewa ana miƙe wannan ɗan yatsan ne, da wannan babban yatsa da wannan sai a miƙe shi. Kun gan su guda biyu da an miƙe su. Wasu kuma suka ce a'a, ana naɗe wannan babban yatsan sai a dunkule shi, a naɗe shi, a shigar da shi sai a miƙe wannan. Wasu kuma suka ce ana yin halka ne kamar ɗan rami haka haka, kaga wannan ta tsakiya ga wannan, kaga haka da ta tsakiya da katuwar yatsa sai a yi haka, sai a miƙe shi a haka. Akwai wanda suka faɗi haka, wasu kuma suka shi a kai. To wajen motsa shin sun yi saɓani, suka ce sama ƙasa, sama ƙasa, sama ƙasa, wasu kuma suka ce hagun dama, hagun dama, wasu suka ce duka yatsar, wasu suka ce a'a ba duka yatsar ba ne, ƙarshen yatsa ake ɗan motsa, ƙarshenta sai ka naɗe ƙarshen. Shi ma kuma ba kat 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 ba haka ba ne ba. Sheikh Albani Allah ya masa rahama yayi bayani, ya ce yanda ake zaka miƙe ɗan yatsa yana kaɗa hannun har da nan dan ba daidai ba ne. Duk wanda ya kaɗa wannan yatsan, wannan hannun, wuyan hannun ma gaba da ya kuskure. Yatsa ake kaɗawa ba hannu ake kaɗawa ba, iya yatsa. Kaji yatsan ma sun yi saɓani dukanta ne. Akwai wanda sun hana ma ai haka da haka, suka ce wannan ai zai ɗauki hankalin wani ai. A mazhabar Hanafiya su kan ba a ma motsa yatsa gaba ɗaya, suka ce kullu harakatin tubtilu sala, duk wani motsi yana ɓata sallah. Yanzu dan Hanafiya ne kana kusa da shi kana motsa yatsa ka, to shi tashi ma zai gani yake ba ma sallah ka ce ta ɓaci ba, tasa ma za ka ɓata masa. Da haka su in sun kafe a sallah kamar kusa ne, ko su safa ba a yi, in kai haka haka sallah ka ta lalace. Duk wanda ya karkata kansa ya haka sallar sa ɓace a mazhabar Hanafiya. Amma wannan ba ra'ayi ne ingantacce ba, tunda annabi yana ɗaukar Alhassan da Husaini a cikin sallah. Da haka zaka motsa ta amma a hankali a hankali, Ka duba cikin Sifat Salat Nabi, Sheikh Nasiruddin Albani yayi bayani, Allah ya masa rahama. Wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya, ya ake yin taimama? Taimama ba ta da wahala. Idan larurar taimama ta kama ka, za mu yi bayan taimama nan gaba, amma ga shi ga hannaye na guda biyu, kun gan su, ga ƙasa nan, sai ka buga. In ka buga ana nufin shafawa, ba wai duka ba. An ce darb din ana nufin masu ne, ka sa hannunka ka danna ta a ƙasa, ka tabbatar ya ɗebo turɓaya, sai ka ɗaga hannun haka, sai ka juya, ko ka karkaɗe haka. In ka karkaɗe tsakuwa za ta tafi, ko ka hure haka, duk ya zo a riwaya. Sai ka shafe hannun iya wuyan hannu haka. In ka shafa, sai kuma ka shafa fuskarka kawai. Daga nan sai ka tashi ka je kai alwala. Shafa daga nan zuwa gwiwan hannu, ka je kai sallah. Daga nan zuwa gwiwan hannu bai inganta ba, hadisi mai rauni ne. Bugawa ɗaya, karkaɗe, ka shafe hannunka, ka shafa fuska, shikenan kawai ka gama taimama, ba ta da wani wahala. Sai a je a yi sallah a haka. Za a yi bismillah, na'am, bugu ɗaya, ba bugu biyu ba, bugu ɗaya ne. Bugu ɗayan nan ka shafa hannunka da shi zaka wanke hannun, da shi zaka shafe hannun, da shi zaka shafe fuska. Haka annabi ya a hadisin Bukhari. Zobe malamai suka ce zaka mummurza, wasu sun ce ka cire shi, saboda ana son kamar yadda ruwa zai ratsa ƙarƙashin zobenka, to kada ka zo shafa kuma baka wato ƙurar bata shiga ba, baka dai shafa wurin ba, sai ka ɗan mummurza shi ko ka cire shi. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, don Allah ina tambaya akan hukuncin wai tasbihi na bayan sallah ake 33. Shin idan mutum yayi ya wuce 33 me kuskuren, kuma ya halatta kai hakan? A'a, ya za ka yi ya wuce 33? Duk wanda ya tasbihi 34, in dai ba inda aka ce a 34 ba, ya saba Allah. Kuma za ka je kiyama Allah bai zai baka lada akai ba. Malamai musamman suka yi bayani akan wannan. Duk wanda ya je da sallah a zahar raka'a 6, Allah bai zai karɓa ba. Duk wanda ya zo da asubahi raka'a 3, Allah bai zai karɓa ba. Da ka tasbihin nan ka tsaya guda uku nan shine daidai idan za ka yi da irge. Subhanallahi subhanallahi 33, alhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 33, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ɗaya, 100 kenan, ko kuma 34 shikenan, ba sai kai la ilaha illallah. Akwai riwayar subhanallahi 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 guda 10, alhamdulillah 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 guda 10, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar guda 10. Shi ma wannan riwaya ta zo. Akwai mai 11, Allahu akbar Allahu akbar 11, alhamdulillah alhamdulillah 11, subhanallahi subhanallahi 11. Kuma ya halatta ka fara da kowanne, ko Allahu akbar Allahu akbar, ko alhamdulillah alhamdulillah, ko subhanallahi subhanallahi. Akwai mai 25 biyar, la ilaha illa wannan subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ko kuma subhanallahi walhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir 25. Idan kai wannan ka kai to ka cika 100. In ka cika 100 shikenan yayi. Akwai riwayoyi da dama, to amma kullum malamai suke suna faɗa a rinka yin daidai. Subhanallah subhanallah subhanallah, ba subhanallah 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 subhanallah. Kaga subhanallah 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 kake cewa. Alhamdulillah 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 alhamdulillah, ba lamla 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 lamla. Kaga lamla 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 kake cewa. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Kuma a lokacin da kake kana tuno girman Allah din, ba wai kawai kana yi sabo maza maza ka sauke nauyi ba, kaga mutum yana far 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 haka ba, nan da nan yayi ya gama. Abun tausayi wallahi. Wani carbi ne da shi a hannun mala, kaga hakan nan yo yo yo, wallahi haka yake ja, sai ya hada 10 ya ja. Wai an ce masa duk wanda ka ja ya shiga ta lamun nan ya jawo shi kenan. Allah bai zai karɓi wannan ba wallahi. Mutum ya ta gaggawa, kai a nitse, kai a nitse, shi ne Allah zai karɓa. Ko ɗan adam ne ka masa aikin a gaggawa ba zai baka balada. Walillahi almasalul a'la. To ya kamata a kula da Allah. Ya ce wai akwai wani rawani da Da ake yi a ɗaure shi gaba ɗaya bai da zu'aba, bai da ba muhannak ba. Ai na yi bayani, na ce Umar ya faɗa a lokacinsa shine rawanin da ake yi wa wannan, ake bambance tsakanin ahlul zimma da kuma me da musulmi. Da haka malamai, Sheikh Muhammad Mukhtar Shinqiti rahimahullahu ta'ala, lokacin da yake sharhin wannan gabar ya ce malamai sun shaddada hani akan wannan kurman rawani da wasu alƙalai suna yin shi. Kawai mutum ya ɗaure kan haka kawai, bai da zu'aba, ba irin na Abdurrahman ibn Auf ba, sannan bai da ba muhannak ba, kurman rawani haka, wanda ka sa hula haka shi yafi. Allah ganar da mu abinda muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwar Allah. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.